Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Jam'iyyar SDP mai alamar farin doki ta fatattaki tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i daga cikin jam'iyyar tare da haramta masa dukkanin wata alaƙa da ita daga yanzu zuwa shekaru 30. A yayin da kuma sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ke ganin baikin gwamnatin tarayya tare da zarginta da tare ayyukanta a kudancin Najeriya. Sai dai bisa dukkanin alamu wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ADC a nan Kano bayanin na Kwankwaso ya yi musu daɗi. Har ma suna yi masa tan ya shigo cikin jam'iyyar su domin ita ce tafi dacewa da shi.
Cewa shugaba Tinubu yana fifita kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, wannan magana gaskiya ce. Muna da bashi shawara akan ya taho jam'iyyar ADC, wannan haɗaka da za a yi domin a ƙalubalanci gwamnatin Bola Tinubu 2027.
Haka zalika hannu guda ma bisa dukkanin alamu wasu daga cikin masu fatan ganin Sanata Barau ya zama gwamnan jihar Kano ba su yarda da kalaman da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi na cewa ya cika alkawarin da ya ɗaukar wa al'ummar Kano a lokacin yaƙin neman zaɓe da kaso 85% ba.
Mu ko guda 10 ba mu gani ba, saboda abubuwan da suke faruwa ga lunguna nan babu ayyuka da an yi ɗin za mu shaida mu ce an yi.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Suru ne yake farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. A yayin da zaɓen 2027 ke ci gaba da karatowa, su ma abubuwan da suke ƙara bayyana irin yadda gumurzun zai kasance suna ta ƙara bayyana. Domin kuwa gefe guda jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya na ci gaba da yin gyararrakin da take ganin su ne za su iya taimaka mata wajen tunkarar manyan 'yan siyasar ƙasar nan da take ganin sun haɗe kansu guri guda ta hanyar yi mata taron dangi a zaɓen 2027 a cikin gidan da suka samu matsuguni na jam'iyyar ADC. Sai dai duk da irin ƙarfin waccan haɗaka da manyan 'yan siyasar suka yi, ana ganin matsin lambar da suke fuskanta daga ciki da wajen jam'iyyun da suke ciki na iya ba su damuwa kafin lokacin zaɓen ya yi. Domin kuwa misali a baya-bayan nan an ji yadda aka yi ta kai ruwa rana tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP, wanda har hakan ya kai ga ya sa kafa ya fice daga cikinta. Sai kuma abokin haɗakar tasu Mr. Peter Obi da shi ma ana iya cewa akwai jiƙaƙƙiya tsakaninsa da wasu daga cikin shugabannin jam'iyyarsa ta Labour Party a halin yanzu. Ana cikin wannan hali ne shi ma abokin tafiyar tasu, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, tashi ta same shi. Domin kuwa kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito, tuni kwamitin gudanarwa na jam'iyyar SDP ya bayyana dakatar da shi daga cikin jam'iyyar na tsawon shekaru 30. Bisa zarginsa da ayyukan nuna rashin da'a da yaudarar jama'a da kuma ƙoƙarin rikita jam'iyyar da manufofinta ta hanyar yaudara da wasu dabaru na siyasa na rashin gaskiya. Har ma a wata sanarwa da mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa Mr. Arabara Pus ya fitar a birnin tarayya Abuja ya bayyana cewa El Rufa'in bai taɓa yankar katin jam'iyyar a mazaɓarsa ba. Wanda kuma jam'iyyar ta ce tabbatar da a kansa da yayi a matsayin ɗan jam'iyyar ADC tare da ci gaba da yin ayyukan da suka saba da dokokin jam'iyyar SDP ne yasa suka ga babu wani abu kuma da ya rage face su kore shi daga cikin jam'iyyar baki ɗaya. Dangane da wannan batu kan irin tarnaƙin da masu ƙoƙarin yin waccan haɗaka a jam'iyyar ADC da nufin kifar da gwamnatin jam'iyyar APC suke fuskanta ne, ta sa maka tuntuɓi masanin kimiyyar siyasar nan da ke jami'ar Bayero, wato Farfesa Kamilu Sani Fagge, domin jin shin a matsayin suna masana wani irin hasashe suke da shi dangane da ayyan da makomar masu haɗakar za ta kasance a nan gaba.
Matakin da jam'iyyar SDP ta ɗauka a kan tsohon gwamnan Kaduna El Rufa'i, a gaskiya aka kalle shi za a ga cewa wannan ya nuna irin wato rashin yadda da tsarin demokradiyya da 'yan siyasar mu suke da shi. Ma'ana faɗarsu ta demokradiyya a baki ne bata kai har ga zuci ba. Domin wannan ya nuna yanda ko ba a fito fili an faɗa ba, ita jam'iyya mai mulki take ƙoƙarin ta murƙushe duk wasu jam'iyyu, haka kuma ɗaiɗaikunsu su ma a ga an hana su kataɓus. Wa'anda yanzu ake ɗaukar ma wannan mataki, kamata ya wannan shi kuma ya zame musu wani ƙaimi yanda za su tsaya su ga sun haɗa kansu sun kafa wata jam'iyya mai ƙarfi wacce za ta iya gogayya da ita jam'iyya mai mulki.
Ta yadda kuwa za su yi shine cewa wannan in ya ba su ya musu ƙaimi, to su taru su tabbatar cewa sun yi zaɓe na hakika a cikin jam'iyyun da suka shiga ko jam'iyyar da suka kafa. Wanda kafa wata jam'iyya ma a yanzu sabuwa zai wahala, domin hukumar zaɓe ita ma ta nuna alamun an tilasta ta karta yadda tawa wata sabuwar jam'iyya rijista. To wannan ADC ɗin da suke ƙoƙarin shiga, to kamata a ce na farko dai su bar tsarin demokradiyya da adalci ya tabbata a ciki.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero a nan jihar Kano kenan. Da wannan kuma bari mu tsallaka can domin jin yadda ake tsaka da 'yar nunan kwanji tsakanin jam'iyyar ADC da kuma abokiyar burmin ta, wato jam'iyyar APC, wajen ganin wane ne zai mallaki jagoran Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a cikin jam'iyyarsa. Wanda kuma hango shi Abila tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a makon da ya gabata ya ƙara karkatar da tunanin masu hasashen cewa abu ne mai wuya a ɗauki tsawon lokaci ba a hango jagoran Kwankwasiyar sanye da rigar jam'iyyar APC ba. Amma kuma a zargin nuna wariya da madugun Kwankwasiyar ya yi wa gwamnatin Tinubu na tare ayyukan ci gaba a kudancin ƙasar nan ya canja wa jama'a da dama tunaninsu, wanda suke na yiwuwar shigar madugun cikin jam'iyyar APC. Har ma a yau muka karɓi bakoncin Honorable Suyudi Nasiru Ziyara daga cikin jam'iyyar ADC, ina yaba wa kalaman na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tare da yi masa ta yin shiga cikin jam'iyyar su.
Maganar da Kwankwaso yi magana akan cewa shugaba Tinubu yana fifita kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, wannan magana gaskiya ce. Duk radadin da ake magana cewa Kwankwaso zai tafi APC, alhamdulillahi yanzu shi kansa ya gane gaskiya gaskiya ce, ya san cewa ba a daidai a wannan gwamnatin ta Tinubu, ba a daidai. To ya sa ma har ya fito ya faɗi gaskiya, kuma muna goyon bayansa. Amma duk da haka muna da bashi shawara akan ya taho jam'iyyar ADC, wannan haɗaka da za a yi domin a ƙalubalanci gwamnatin Bola Tinubu 2027 muga ta je ƙasa, ya taho wannan jam'iyya ADC domin a haɗa kai. Domin muna shaida muku ku manyan arewa, da Kwankwaso da Peter Obi da Malam Nasir El Rufai da Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, da ku haɗa kai domin a ƙwaci wannan ƙasa daga wannan masifa da take ciki. Domin idan kuka sake kuka ki haɗa kai, Bola Tinubu ya wuce, matsalar da za a shiga ala ne san yawanta. Kuma ba kowa ne ya ja mana ba, ku kuka ja mana. Idan kuka bar ya wuce shugaban ƙasa karo na biyu, to za a ɗauki fadar shugaban ƙasar ma a mai da ita Lagos. Ya je ya gyara Daudan Bare, kuma ya ɗauke wani sashi na Central Bank ya mai da shi Lagos.
Sai dai a yayin da Honorable Suyudi Nasiru Ziyara ke ƙoƙarin zabaro madugun Kwankwasiyya cikin jam'iyyar ta ADC ta hanyar cewa APC bata dace da shi ba, muka jiyo ƙaramin ministan gidaje Honorable Yusuf Abdullahi Ata na cewa a nasa ra'ayin baya buƙatar shigowar Kwankwaso cikin jam'iyyar tasu ta APC, duba da irin yadda Kwankwason yake sukan gwamnatin shugaba Tinubu a kowane lokaci.
Gaskiya wannan ba damar ata bace, dama ce ta jam'iyya. Abinda jam'iyya ta ga ya dace a yi shi za a yi. Wannan kuma gaskiya mu a yanzu in ni kana neman ra'ayina ne dan APC, ba ma roƙon wannan. Domin me? Domin mu a namu ganin Allah ya ba su dama, kuma abin da ya kamata su yi ba su yi wa jihar ba. Saboda haka mu ma kamar yadda muka samu dama a baya aka zo Allah bai ba mu ba, muna sa rai gara a ce an zo mun yi zaɓe mun yi nasara, zai fi mana kwanciyar hankali. Saboda dawowar tasu ko shekaran jiya ina jin in ka ji bayanan da ya akan shugaban ƙasa, sai da na fito dole ba na so na bashi ansa, na maida mai martani. To in ya shigo yana taɓata shugaban ƙasa, yana taɓata jagoran mu mai girma Ganduje, yana ɓata jam'iyyar. To in ya shigo koma zai ya wanke mu, kaga an halkance haɗuwar za ta yi mana wahala. Tun shugaban ƙasa bai ci zaɓe ba yake aibata shi, ya ci zaɓe yana aibata shi, yana faɗar wa'yansu abubuwa wanda daga yadda na bashi ansa al'umma za ta gane abin da yake faɗa ba haka ne ba. To kaga in ya dawo ya za a yi zaman, waye zai jagoranci zaman, kuma zai koma ne ya karyata kansa ko ya ce na jajjanye? Kaga sai mutanen Kano su ɗauka cewa ashe wasan kwaikwayo ma muke yi.
Amma wani zai ce ba kwa farin ciki a ce tsohon gwamna mai mabiya arewacin ƙasar nan ku ce ba kwa maraba da shi a jam'iyyar ku.
Mai mabiya a Kano.
Yayin da Honorable Yusuf Abdullahi Ata ke wannan batu ne muka ji wa Adamu Abdullahi Karkasara. Shi ma na zuwa da wasu kalami akan jagoran Kwankwasiyya, bisa yadda ya ce ya bar magoya bayansa a cikin mawuyacin hali a lokacin da shi kuma yake ta mallakar manya-manyan gurare a babban birnin tarayya Abuja.
Madugu, a ce kai baka son kowa ya zama mai arziki a Kano, duk wanda ya taso zai arziki sai ka dankwabe saboda kawai ka ai lissafin sa cikin masu arziki. Kai kana can gashi ka je ka labta kayayyaki na arziki. Saboda yau ya tona asiri, ga jarida ta fita, wannan Sowore ya yi magana yana cewa ga hotel hotel manya manya, ga guraren kaza manya manya a Abuja, loko da sako an tara su, wanda in an ce a irga su ma shi kansa Madugun nan ba zai iya irgawa ba. Amma mutum ne zo ya fake ya ringa sa 'ya'yan talaka a cikin kunci, ya ringa sa 'ya'yan talaka a cikin masifa.
'Yan kasuwa suna ƙoƙarin kasuwanci su tattala arzikin su, mutumin nan sai da ya tsaya tsayin daka aka rugurguza gurin kasuwancin su, duk inda suke kasuwa aka ba wai sun tara guri, wai gurin kaza ne, gurin kaza ne, kai kuma kana can kayi investing, ka tara abubuwa. Wannan abu da ya bayyana ba abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah. Allah ya sa makafin da suke bin wannan mutumin su warke, idan su ya buɗe, saboda ka ci gaba da sa ido kana gano irin wayannan abubuwan, saboda mutanen da suke fakewa da talaka kamar ba su da komai, sun je sun yi investing guri guri. To wannan fa iya na Abuja kenan saboda yake faɗa, ba a je maganar Nasarawa da sauran gurare da aka invest.
Adamu Abdullahi Karkasara daga cikin jam'iyyar APC na tsaka da wannan batu ne muka jo Ibrahim Hamas na yaba wa irin ayyukan da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi wa al'ummar jihar Kano. A gefe guda kuma yana saka rigar kariya ga madugun Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
A wannan rana ina gode wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai daraja, mai kishi, mai son ci gaban al'ummar jihar Kano, zaɓaɓɓen gwamna wanda yake sai da Kano, wanda burin mai girma gwamna sai ta koma London. Allah ya dafa ma gwamna. A wannan naji nake ƙara gode madugun ɗariƙar Kwankwasiya, muke ƙara jaddada mubaya'a ga 'yan Najeriya a wajen madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Gwal wanda ake ta kici-kici na sai an rage muhibba. Ina matasan Najeriya, a ƙara madugu biyayya da ɗa'a domin samun ci gaba mai ɗorewa. Na ji wasu 'yan kitimurmura suna ta gunaguni saboda madugu ya faɗi gaskiya. To haka ake son sa. Ba wanda zai mai open eyes, ba wanda zai wa madugu barazana, ba wanda zai zo mai da zagon ƙasa. Buƙatarsa arewa da al'umma arewa. Madugu, Allah ya dafa maka.
Ibrahim Hamas na rufe bakinsa ne muka jiyo Salisu Ganjala, lakabin uwar zuma ki tashi a biki. Shi ma na yaba gwamnan jihar Kano bisa naɗin Malam Adamu Yusuf Tofa a matsayin mai bashi shawara na musamman akan harkar tsangaya da almajirai da marayu baki ɗaya.
Ƙara godiya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, mu gode wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf dangane da duba da ya zaɓo mana babban zakakurin malami mai kula da talakawa, mai kula da almajirai, mai kula da marayu, wanda yake dama Malam Adamu Yusuf Tofa halinsa ne na ya kula da wayannan mutane. Lokacin da yake yin vice chairman, Allah ka ji kan Hajiya Iya, ita ce take karɓar ɗan tallafin da ake wa marayu. Ina banga gidan wance ba, banga gidan wance ba, banga gidan wance ba. Allah kai ladan gare ta, Allah gafarta mata, mu Allah gafarta namu iyayen.
Wai me aka yi wa Adam Yusuf ne da haka fito kake godiya wa?
An yi masa tsangaya, kula da almajirai da marayu da kuma abubuwan da ba a rasa ba.
Kana so ka ce shine SA na tsangaya?
Shine SA na tsangaya a yanzu, gwamna ya tabbatar da shi a wannan. Muna daɗa godiya ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf, abin da yake
ne musamman wa gwamna kenan ɓangaren almajirai.
Almajirai da marayu, an aje ƙwarya akan gurbinta. Malam ya san me ake kira tsangaya, domin mazaunin tsangaya ne tun daga ƙasa har sama ya santa.
Da kalaman na Malam Salisu Ganjala, bari mu tsallaka cikin gidan jam'iyyar APC domin ɗaukar kalaman Ibrahim Global Gwammaja, wanda yake ganin baiken masu yi wa ɗan uwansu baƙin ciki don ya samu wani ci gaba. Har ma yake ganin bai kamata a ce a tsakaninsu suna cin dunduniyar juna ba.
Wai sai ga shi an wayi gari abun alheri ya samu wani ɗan midiya, Sunusi Kata Madobi, amma a cikin mai yan midiya wani ya fito yana cewa wai ba sa murna, ba sa farin ciki da wannan abu da ya faru. Wannan abu ai alhaji abun kunya ne a wajenmu. Sannan kuma Allah ya kawo mana mutumin kirki, kwamishinan yaɗa labaran nan, Kwamatar Abdullahi Ibrahim Waiya, ya zo ya rungume mu baki ɗaya, ba ruwan shi da wani daga wace jam'iyya kake ko daga wace jam'iyya kake, in dai kai ɗan midiya ne, ya yadda ya rungume ka, dan bukatun ka in sun taso wanda ba su ta kara sun karya ba ma zai ɗaukan maka nauyi, saboda ya ce duka magana ce ta ci gaban jihar Kano. To kuma alhaji kai ka zo kana ta kokawar ci mishi mutunci. To alhaji idan ya firgita da wannan abun da kake yi, ya ce duka yan midiya mu ba mu da amana, ya tattara mu ya watsar da mu, to shikenan alhaji nauyin da yake ɗauka kuma kai zaka iya ɗauka ne? Sannan kuma waye kake da shi wanda zai ka kawo shi ya zo ya ci gaba da wannan ɗaukan nauyin da kwamishinan yake yi? Kuma tun da kaga kwamishina ya daina yin wannan aikin, kai ma ka san ya samo approval ne daga wajen gwamna. Tunda inda gwamna Abba bai da interest, wallahi kwamishinan yaɗa labarai ba zai saurari yan midiya ba sa cikin jam'iyyar NNPP ko ba sa cikin Kwankwasiya ba.
Kamar dai Ibrahim Global Gwammaja, shi ma wani Bala Makwarari shigowa ya cikin shirin domin yaba gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa irin ɗimbin ayyukan da yake yi wa Kanawa, duk da cewa akwai wasu daga cikin mukarraban gwamnatin Abban da suke neman goga masa bakin jini.
Da abin da muka yi wa mutane alkawari, harkar ilimi ne, harkar lafiya ne, harkar tattalin arziki ne, harkar matasa ne, wanda muka alkawarta wa mutane cewa idan suka zaɓi Gawuna za mu musu. Yau sai muka ga shi wannan gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana yin irin wannan abin. To kuma dama mu ba takurawa muka yi lalle sai Gawuna ya zo mun mulki al'umma ba. A'a, al'ummar jihar Kano muke kallo, wani alkawarin da muka yi musu a zo a yi musu saboda ƙaunar mu da san mu da Kano. Sai muka ga gwamnan nan yanzu yana yi. To godiyar da muke wa Allah, duk da wancan lokacin an jefe mu da kalmomi kala-kala cewa gwamnatin mu ta yanka makabarta, ta yanka masallaci, ta yanka makarantu, amma dai ba yadda muka iya, saboda a wannan lokacin duk wanda yake Kano ya san akwai makamanceceniya da irin abin da ake faɗa. To katsaham yanzu wannan gwamnan da yake da kishi yake ƙauna Kano, sai aka samu wasu a cikin wannan gwamnatin. Yanzu manajin director ɗin nan na Housing Cooperative, yanzu abin da yake yi ai kaga ba daidai ba ne, domin gwamnan ya ɗau amanan mutanen Kano. Mu kuma a matsayin mu na 'yan Kano, 'yan APC, mun yadda mu haɗa ai aiki domin ranar gobe kiyama mai girma gwamna ba fa shi kadai Allah zai tambaya, har mu mabiya.
Sai dai duk da irin wannan yabo da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC irin sa Wani Bala Makurari ke yi wa gwamnatin jihar Kano, wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Ahmad Kot Mai Kwata ana ganin babu wani abin a zo a gani da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa al'ummar Kano.
Maganar da mai girma gwamna yake faɗi akan maganar cewar a aikinsa kaso 100 ya yi kaso 85, to mu ko guda 10 ba mu gani ba, ba guda 100 ba. Ga aiki da ka zo ka fara yi na ruso a jihar Kano, ka rugurguza Kano, yanzu an zo ana maganar an yi abu guda 80 har da biyar. To wayannan irin abubuwa duk ƙalubale ne da suke a gabanka, su ya dace ka zo ka kyautata mutanen jihar Kano akan ayyuka da suke na lunguna da sako a jihar Kano, ba wai ka ce kayi ba. In kayi da kanka, mutane da kansa alƙalai ne za su zo su faɗa cewar kayi.
Alƙawarurrukan da ya ɗauka a kaso 100 yayi kaso 85, baka da haka ba ne?
A ban yadda ba, ai ban gani ba, da an yi din za mu shaida mu ce an yi. Dan haka muna zuba ma ƙalubale a matsayin mu na NPC, muna nan Barau Jibrin, yaddar Allah da shi zaka zo kai hand over a wannan gwamnatin taka. Akwai lungun Naira da Kwabo zuwa Dan Dinshi, a je a taimaki mutanen mana da hanya. Akwai kwanar Madugu zuwa Zango, a je a taimaki mutane da hanya mana. Sai a zo titi a ce nan ne aiki.
A yayin da Ahmad Kot Mai Kwata ke bayyana gazawar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, su kuma al'ummar unguwar Samegu martani suke yi ga wani wanda ya ce wakilin suna majalisar dokokin jihar Kano Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki baya yin aikin komai a karamar hukumar Kumbotso, ta bakin Malam Abubakar Musa na Yaya.
Mu al'ummar waɗannan garuruwa tun daga Handawaki, Ɗanbare, Samaigu, Ciranci, Gaida, Zawaciki, ba da yawun mu wani ya shiga gidan rediyo yake cewa mu dan bai kai motion ba kuma baya aiki ba. Don haka mu ba da yawun mu ba. Yadda, mun yadda, mun yadda mudan ya kai motion kuma yana bibiya, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Muna kira ga mai girma gwamna da ya ansa wannan koke da ɗan majalisar mu yake kaiwa da kuma wannan al'ummar waɗannan garuruwa, da ya kula da mu, ya zo ya yi mana wannan aikin wannan titi cikin gaggawa. Domin mun san hidaman katafila ne sarkin aiki. Ina ka je aiki, ina za ka aiki, daga ina kake aiki. Don haka mai girma 'yan majalisar jiha ya kawo gwamna gaisuwa gidan maban maraki da yarsu, ya kawo shi, ya ga wannan hanya, kuma tun kafin a rantsar da shi ya alƙawarin in Allah ya da zai yi wannan aiki.
Sai dai a yayin da Malam Abubakar Musa na Yaya ke saka rigar kariya ga wakilin suna karamar hukumar Kumbotso a majalisar dokokin jihar Kano ne, muka je wakilin karamar hukumar Gezawa Honorable Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara na bayyana dalilan da suka sa ya gabatar da wani kuduri domin sama wa al'ummar da yake wakilta wata hanya da ta daɗe tana ci musu tuwo a ƙwarya.
Wato wani kuduri ne na kira da wannan gida ya sahale ya kuma mika koken al'ummar karamar hukumar Gezawa, musamman al'ummomin da suka tashi daga garin Jogana, suka hada da al'ummar da suke garin Matallawa, ya hada da al'ummomin garin Yamadi, ya dawo ta Daraudau, ya zo ya wuce mutanen da suke garin Charo. Wannan yanki na waɗannan al'ummomi wato wata hanya ce mai matuƙar tasiri mai muhimmanci wadda al'ummar wannan yankin sun daɗe suna fafutuka na ganin an yi musu wannan aiki. Wato wata hanya ce da take ta haɗa garuruwa masu albarka masu ɗumbin jama'a, kuma ga harkoki na kasuwanci da suke shige da fice akan wannan hanya, ga kuma buƙata ta mu'amala ta yau da kullum na ziyartar asibitoci da wurin wato sana'o'i da kuma harkar aikin gona. Duka wannan hanya ta haɗa da waɗannan buƙatoci. Amma kuma Allah ya jarabci al'ummar yankin da cewar ƙasarsu musamman hanyar tana zaftarewa. Duk shekara sai ta wato zaizaye.
Honorable Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara, wakilin al'ummar karamar hukumar Gezawa a majalisar dokokin jihar Kano kenan. Da wannan kuma a bar shirin ya kai ziyara karamar hukumar Tarauni, Wajen wata ziyara da tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya wakilci wannan ƙaramar hukuma, Honorable Hafiz Kawu Tarauni, ya kai wa tsohon kwamishinan ayyuka na musamman Honorable Kabir Muhammad Tarauni bisa aurar da yarsa da yayi. Har ma a yayin wannan ziyara muka je Honorable Hafiz na yin wannan jawabi.
Shi Honorable Kabiru Muhammad mutum ne da nake mutuntawa, nake darajawa, nake girmamawa. Kuma a cikin wannan karamar hukuma Allah ya sani yana cikin wanda Allah ya wagata, tunda har yanzu shine dan majalisar jiha da aka yi wanda ya karo biyu, har yanzu ba a sake samu ba. So kaga dole ka mutunta shi, ka daraja shi. Kuma mu kamar a majalisa muna da ranking, sai mu ce musu su ne ranking. Kuma tun lokacin ma da duniya take kwance abubuwa ba su ba. Kuma tunda jam'iyya ɗaya muke, ko mu so ko kar mu so, tunda muna cikin jam'iyyar APC, za mu so jam'iyyar APC ta samu nasara. Abin alfaharin mu shine yau mu dunkule, tunda an ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi. Kuma shi Allah baya sabon aiki, Allah ya riga ya rubuta ya kaddara. Nakan gaya wa mutane da yawa, har ga Allah, Allah shine shaidata, na gode wa Allah da ma ban ci zaɓe ba, saboda darasin da na samu a rayuwa da ilimin da na samu a siyasa, kila da na koma da na bata da mutane da yawa. Kuma kila Allah yana son ya tsame ni ne, because yanzu majalisar yanda take ba irin tamu wadda muka yi bane. Allah ya bani dama na zo na yi setting wani standard, na shiga ko ina na yi ayyuka. So kila da Allah ya maida ni ba lallai in iya samun wannan damar da na samu a baya ba.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Honorable Hafiz Kawu, shi ma Honorable Kabir Muhammad ya ɗora da jawabin godiya.
Ni ba abin da zan ce maka sai zan ce Honorable Hafiz Kawu, Allah ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma wannan zumunci da kai kawo na mana, kai dan siyasa ne. Alhamdulillah, ita siyasar nan gabaki ɗayanta abu ne wanda yake ake yin sa na lokaci. Sannan kuma kada mu manta dukkanin mu ƴan uwa ne na juna, tare muke siyasar nan. Kuma dukkanin mu jami'ar APC muke. Kuma dukkanin mu kowa yana neman goyon bayan kowa. So da haka nema a siyasa halal ne a nema, amma a kyautar wajen neman mu rinka mutunta junanmu ba don komai ba. So idan aka nema din ƙarshe duk wanda Allah ubangiji ya bawa to fa shi za a bi. Ina kira ga sauran ƴan uwana ƴan siyasa, musamman na ƙaramar kuma Tarauni, da Allah da annabi mu duba Allah, mu ji tsoron Allah, mu ga wayannan ƴan takarkar namu, mu ɗauke su tamkar uwa ɗaya uba ɗaya suke, mu ɗauke su tamkar ɗan juma ne ɗan jumai, mu ɗauke su a matsayin abu ɗaya, mu ɗauke su a matsayi mizani na kowa zo yana nema. Kuma duk wanda Allah ya bashi fa ba mu da mafita fa, ba mu da wata hanya fa illa mu je mu mara masa baya. To kaga wajen nema idan aka shigo da ɓatanci ko aka wani abu da rashin kirki, sai kuma a zo a ji kunyar juna kuma. To abin da muke fata tsakanin su, su ƙara haɗa kansu.
Honorable Kabir Muhammad Tarauni, tsohon kwamishinan ayyuka na musamman kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin Salisu Fayo da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da kuma Ummu Suleiman Sagagi. Dukkanin ma ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.